Sunusi Marji.
A yanzu a wannan lokaci mun gan ku kun zo kun taru a nan, maza da mata, yara da manya. Me yake fitowa da kowa wannan lokaci yanzu?
Mun fito ne don mu nuna murnar ranar haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Sunana Saudat Musa. Ni ce wata nake a garin Lagos, Mile 12.
Muna so ki nuna mana murna, me ya fito da ku dai matsayin? Me ya fito da ku a yau ɗin nan, wani irin murna kuke yi ne?
Assalamu alaikum. Mun fito yin maulidi ne saboda haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna taya al'ummar musulmi baki ɗaya na duniyan nan murna haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Muna godiya malama, an gode sosai.
Mukan fita. To kuma sai kasance yanzu alhamdulillahi an samu ci gaba na al'ummar musulmi, sai kasance yanzu har nan an zo an ba mu gayyata cewa mu ma mu fita mu yi musharaka tare da 'yan uwan musulmi insha Allah. To kaga kenan wannan sako ne ga ainihin al'ummar musulmi ya kasance mu masu haɗin kai a cikin al'amuranmu. Idan muka yi haɗin kai to za mu gudu tare mu tsira tare. A da ba na mantawa idan muka yi sai kasance su 'yan unguwar ko sun nemi sai kuma suna ɗan samun matsala haka wajen fita. To kaga kenan farraka mu da aka yi aka raba mu da su, kaga sai kasance kamar ya so ɗan ja matsala. To yanzu kaga alhamdulillahi kaga sun kira mu kuma lalle fita ne gare mu, kuma lalle kira na ga al'umma mu kasance masu haɗin kai, masu ƙaunar juna. To idan muka yi wannan insha Allah za mu sami salama da aminci insha Allah.
Na'am, idan na lura da magana da malam yake yi, wato a da kenan kuna fita tare da su kuma sai ake samun wani al'amari daban, yanzu kuma da kansu suka buƙaci ku zo ku ci gaba da su ko kuma ya?
Insha Allah wannan haka yake insha Allah.
Na'am, to insha Allah wani kira za ka ga su yanzu da za mu fita, yanayin yadda tafiyan ya kamata ta kasance a shi wannan lokaci kenan?
To kira na ga mu 'yan uwa kenan nan kenan ko?
Na'am.
To lalle mu kasance masu bin tsari da nizami da kuma isar da wato saƙon harka, saƙon da malam Sharafuddin Malam Zakzaky Zala ke yi ga wannan al'ummar, mu kasance mu wakilansa ne. Duk wani abu da za mu aikata wanda bai dace ba gaskiya kada mu aikata shi. Mu yi koyi da manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallama wanda yake shine sila kuma shine haduwar mu, wanda dalilin sa ne ya sa muka haɗu a nan wurin. Kaga kenan na kowa ne shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Mu isan ma sako ba mu na bangaranci za mu ko kaza da sauransu ba.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Malam, masu sauraron ba za su so su ga a wannan janibi ko wannan lokaci da aka fito mun sa ko wani shiri da kuka yi na ainihin kula da aikin ku na kuma yanayin yadda tsarin ya kamata muzaharan ta tafi. Ko me zaka ce akan wannan?
So alhamdulillah, auzu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Abdul Qasim Mustafa Muhammad wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan rana a raye kuma cikin ƙoshin lafiya. So wannan wata rana ce muhimmiya ta zagayowar ranar fiyayyen halitta manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma al'amarin maulidi, al'amarin tunawa da ranar haihuwar manzon Allah al'amari ne babba. Kuma alhamdulillah wannan wata muzahara ne da aka shirya tsakanin ɓangarori na musulmai. Akwai Ƙadiriya, akwai ɗariƙa, ga mu ƴan uwa almajiran Said Ibrahim Zakzaki Hafizahullah, mu ma mun samu fitowa. An haɗu gaba ɗaya wanda an saba yi dama duk shekara. Akan fito a haɗu, a fito a nuna murna da farin cikin wannan rana na tunawa da ranar haihuwan fiyayyen halitta manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wasallam. So wannan rana ne muhimmiya wanda muka fito za mu zaga gari, mu nuna farin cikin mu, mu nuna ma al'umma kuma muhimmancin wannan rana na tunawa da ranar haihuwan fiyayyen halitta. So wannan shine makasudin fitowar mu, kuma insha Allah za a fita yanzu, za a zaga gari insha Allah alkarim gaba ɗaya a dunkule tare da sauran.
Labbaika.
Rasulu labbaika.
Ya Rasulu labbaika.
Ya Rasulu labbaika.
Ya Rasulu labbaika. Ya Rasulu labbaika. Ya Rasulu labbaika. Ya Rasulu labbaika. Ya Rasulu labbaika. Ya Rasulu labbaika. Ya Rasulu labbaika. Ya Rasulu labbaika. Ya Rasulu labbaika. Ya Rasulu labbaika. Ya Rasulu labbaika. Ya Rasulu labbaika. Ya Rasulu labbaika. Ya Rasulu labbaika.
Masu rungumar tanka.
Ya Rasulu labbaika.
Rasulu mene?
Ya Rasulu labbaika.
Rasulu mene?
Ya Rasulu labbaika. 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 Ya Rasulu labbaika.
Rasulu mene?
Ya Rasulu labbaika.
Na ji ba a yin haushi.
Ya Rasulu labbaika.
Na ji ba a yin tako.
Ya Rasulu labbaika.
Matasa ne.
Ya Rasulu labbaika. Ya Rasulu labbaika. Ya Rasulu labbaika.
Auren
Ya Rasulu labbaika. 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 Ya Rasulu labbaika.
Soja maganin soja.
Ya Rasulu labbaika. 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 Ya Rasulu labbaika.
Me kuka ce, me kuka ce?
Ya Rasulu labbaika.
Rasulu mene?
Ya Rasulu labbaika.
Rasulu mene?
Ya Rasulu labbaika.
Yes, the way I witness it is so good. All the times you do it, no wahala. I said this year, things is good in order. 24 hours. The way you protest, the way you jubilate, you do everything, everything go in order. We pray, oh God, like this next year, things will good more than this. So the Arabic in this time around, they are now socialized and modernized in everything in order. 2024 now, the way you protest, you come back home, come here, things good in order. So we Christians will like the way you do it this time around. That is my comment.
Sunana Suleiman.
Na Malam Suleiman, yanzu a cikin wannan lokaci gashi kun fito, na ga cikin zafin ranar nan saboda ana maulidi, kuma gashi kun fito cikin wannan zafin rana da waye. Wani irin sako kake son zaka isar a wannan lokaci?
Gaskiya ne, ai ban da saƙon da zan iya isarwa, saboda yau in rana ce wacce ko da a ce ta buge ni bana damuwa da ita, saboda rana ce ta farin ciki a gare ni, saboda ranar haihuwar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka rana ce ta farin ciki a gare ni.
Saboda yanzu baka ma jin zafin ranar nan kenan?
Bana jin wani zafin rana a gare ni dai, saboda ina tunanin zuciyata kawai abin da take hasko min daban.
Yanzu gashi wasu masu kafa ma da sauransu suna can suna ganin ranar ta yi zafi kamar ba za su iya zuwa so su taka ba, amma yanzu ku gashi da kan keken ka ma ka hoto kana ja a haka, ga zafin kasa ma ka kusa da shi, amma ba ruwanka.
Aba, bana ji, saboda menene? Dan shi aka yi mun, kuma idan ban so shi ba wa zan so? Idan ban bi shi ba wa zan bi?
Wannan
Shi kadai ne Annabi Muhammadu, daga shi babu wani, kuma dan shi komai da zai yi dan ni zai. To me zai sanya in ji zafin rana? Wallahi bana damuwa da wani zafin rana a gare ni, saboda soyayyar da take a zuciyata ta wuce zafin rana.